Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin mu na tiren tiren, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kamar da kuka sani, shiri ne wanda muke gayyato mutane nau'i daban-daban, 'yan siyasa masu riƙe da madahun iko ko wasu waɗanda Allah ya ara wata dama domin ba su dama a yi fashin baki akan al'amura waɗanda suka shafi turka-turkar siyasa, sha'anin shugabanci, wakilci ko kuma al'amuran da ke damuwa al'umma na yau da kullum. Har yau dai muna nan cikin dambalwar nan ta rikicin siyasar jihar Zamfara. Wannan karo dai rikicin jam'iyyar PDP da kuma jam'iyyar APC ɓangaren gwamna Bello Matawalle mai ci. A kamar da kuka sani, tun lokacin da aka ɗauko rikita-rikita ta tsige tsohon mataimakin gwamna Barista Mahadi Aliyu Gusau, ba mu samu damar da muka kawo wani jami'in jam'iyyar PDP a wannan ɗakin ba, la'akari da cewa saboda ja'in jadda suke da ɓangaren gwamnati, wasu su ba sa zaune a cikin jihar Zamfara domin gudun al'amarin da zai kawo ta da zaune tsaye. To yau mun samu karɓar bakuncin a babban sakatare na ita wannan jam'iyya ta PDP ta jihar Zamfara, Shatiman Rijiya, yana wannan ɗakin. Kai tsaye za mu tattauna in gausa al'amura fili na siyasa akan rikicin jam'iyyar PDP da APC da kuma komar da yake kallon ma ita jam'iyyar tasu ta PDP, rikita na shari'u waɗanda suke yi tsakaninsu da jam'iyyar APC da kuma sakamakon da suke tunanin za su samu. Shatima ba bako ba ne a wannan shirin. Lokaci zuwa lokaci, kamar yadda muka yi muku alƙawari, za mu riƙa kawo su domin naɗa wasu daga cikin bayanansu domin su yi ma al'umma bayani su kuma ilmantar da su akan al'amuran da ke kai suna komowa. A Shatima, muna maka barka da shigowa a cikin wannan shirin.
Assalamu alaikum.
Sunana Anas Sani Anka, kamar kullum ni zan jagoranci wannan tattaunawa, kuma ba tare da bata lokaci ba za mu shiga cikin gundarin shirin kai tsaye. Allah ya taimake ka. Kwanukan baya an yi wata dambalwa ko kuma da kita ta tsige tsohon mataimakin gwamna Mahadi Aliyu Gusau, kuma ku 'ya'yan jam'iyyar PDP kun kalubalanci matakin da ita majalisar dokoki ta ɗauka, har wa zuwa matakin da ita babbar jojin jiha ta ɗauka na saka kwamiti wanda ya tabbatar da laifukan da aka tuhuma tsohon mataimakin gwamna, wato Barista Mahadi Aliyu. Shin ya kuka kalli wannan matakin, kuma kun bar ma Allah ko akwai matakin da za ku ɗauka na gaba?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, mai kowa mai komi, wanda ya bani izinin dama in samu zuwa wannan wuri mai albarka na fayyace da harkokin siyasa. A siyasance a jihar Zamfara, so da yawa bangarora na siyasa wasu suna tahiyar da siyasa ba akan iliminta ba. Ban da ya ce musu jahilan siyasa, a bisa iliminta. So da yawa dai Allah zai baka sa'a ka zan kana riƙe da mulki a siyasance, amma baka san meye siyasa ba. Ita siyasa abu ce wadda take ya kamata ka san me akabli da ba'adi ɗinta. Kamar sallah ce, in baka san kabli da ba'adi ba, ka zo kai rakkanuwa ko ba'adi ta kama ko an samu matsala, ka sallar ka ta ɓaci.
An samu matsala.
Da haka dole siyasa ka san cikinta da wajenta. To mu alhamdulillahi, tun da na bar makaranta na dawo ina siyasa tun secondary ko college, na ba harkar boko in ta yin karatu ko abin ko in yi na rungumi siyasa.
Kan rungumi siyasa gadan.
Kuma da siyasa ba inda aka taɓa bani albashi, na taɓa wani makami na albashi, sai dai allowance. To alhamdulillah, shi ita siyasa wannan dambalwa ta 'yan majalisa kin haɗa musu aka yi saboda yare ne kuma ƙaddarori ne. Lokacin da ana cikin ido rihe ita jihar Zamfara, da an ce in ba APC ko ANPP ko APP za a tsaye da ɗan takara, babu wanda ke son ya ce ana tsaye da shi ga jam'iyya. Illa dai kaddara ce, mun sha a tsaye da 'yan takara tantattu tun ana yi tun daga 1999. To da aka zo sai abu yana sukoko cewa kowa ya je ce za a tsaye da shi, lokacin da za a tsaye da shi da zai takara da gwamnati sai ya ji tsoro. To sai ga kaddara ta zo, mai girma wannan Aminu Waziri, Allah taimake shi, Shi ya taimaka muka ya sai muna fam na miliyan 43.
Da kuɗin shi.
Da kuɗin shi. Takara, duk wanda ya takara tun daga sai assembly guda 24 da a gare mu, muna da rep guda shida, muna da sanata guda uku, muna da gwamna da mataimakin gwamna. Kowace ma ya sai fam ya tsaya takara, ƙarya shi kai.
A 2019?
A 2019.
Har gwamna?
Har gwamna. Ta lokacin da gwamna ya hau, na sha magana in ce gwamna abin da ya ma uwayen gidajenmu ya ruɗa su da sauransu. Ka san so da yawa sai ga mutum yana taya buguzun buguzun buguzun, sai ka yi tsammanin wannan mutum ne, amma ba mutum ba ne. Matawalle ya ruɗi mutane da yana da dukiya amma bai da ita. Rikita su yi mashi yawa. Wannan lokaci ce ma su Janar Aliyu yana da kuɗin takara, sai da aka tsaye da shi miliyan 1 da aka biɗa babu ta, balantana a ce a sai fom.
To.
To fom kuma shi Aminu Waziri yana gwamna, ɗaukar miliyan 43 a biya fom ga 'yan takara ba wani abu ne. Aka zo kowane aka ba shi fom kyauta ya tsaya takara. To kaga tun nan ma PDP ta yi masu riga.
Ƙwarai ku.
Wannan fom ɗin na gwamna ya kai wajen miliyan 20 da wani abu ko 30. Na 'yan majalisa su ne miliyan 3, miliyan 4 na majalisar tare senators su adda miliyan 4 da dubu 500. Rep su adda miliyan 2 da dubu 500. State assembly su 1.5, 1.6 har zuwa 2 miliyan.
Sai state.
Akwai extension form wanda ake haɗawa, wanga na takara, wanga kuma na jam'iyya, shi ma ana sai da shi daban. To kaga aka yi ta nemo mutane, kuma waɗanda an kasa su nemi mutanen, muna da mutanen, maimakon a ba su fom ɗin su yi su cika don a tabbatar an tabbatar masu tunani, masu hankali waɗanda za su tunkari siyasa, komi zahi za su iya tsaya su yi. To dama akwai wagga manuhat na za a bar jam'iyyar PDP, sai an ka sa rubabe. Wani na tallan man shayi, wani na tare, wani karen siyasa ne na wani ɗan gidan ɗan siyasa, wani yankan lalaba ba ko uban ma ana cewa bai da shi a jihar Zamfara. Amma haka ne kawai aka yi ta jawo mutane waɗanda ƙananan yara, a ce cikin 'yan majalisa su wajen su 23, wajen guda tara babu wanda ya auren harko. Shi yasa har ga ai masu kaf kaf kaf. Mu mun sani saboda mun ilmatu cikin jam'iyyar PDP, abinda ka saba da wahala bai yiwa a ce kamance. Tun da muke firamare, mutum yana ƙarami a kai shi firamare ya sa guntun wando, ruwa su ba shi kashi. Nan Bulka 11 ruwa sun taɓa jana. Sabon hegi ne kaɗan ya rage ruwa su jana su da ni. Duk irin waɗannan waloli daga ƙasa da mun ka taso muna karatu, za a ga ka ɗara wanda ya wahala tun daga ƙasa yana wahala har yanzu. Yaushe za mu fara jam'iyyar PDP mu taso har mu je sama? Mutanen da sun zo kara zube an zuba su, kaddara ta zo yau APC ta ci zaɓe, an hana mata zaɓe, an ƙi bata mandate ɗinta saboda matsalar rashin firamare. Tantancewa shine aka cewa a yi wasan cikin gida, cewa a hidda gwani, fidda gwani. To an ka kasa, suka zo har an ka je Supreme Court aka ɗauki mandate aka ba PDP. In ka lura shi form ɗin shi da ake baka cewa ka tabbata cewa ka ci zaɓe kuma za a rantsar da kai.
Na.
Wannan form ɗin da an sa sunanka sai ka ji an ce People Democratic Party stroke PDP. To ba a sa mutum individual ba. Mu mun sa akwai irin waɗannan abubuwa duk da za su taso.
To yanzu kun bar ma Allah ne ko akwai matakin da za ku ɗauka na magana tsige mataimakin gwamna?
Magana mun Allah cige To abu mara kyau na cige abu mai kyau.
Muna tambayoyi.
Su kan ba su cikin hurumin kyau. Na ɗaya dai an kai su kotu. Na ɗaya dai ba su da hurumin da za su tsige shi. Kotu ta ce alƙali ya yi huruci cewa shi magana tsigewa ko da akwai court order ko babu court order baka da hurumi ka in ama ana ga court order ba a samu ba, amma kotu ana cikin case. Kotu ita za ta tare abinda duk za a yi baya. Aka zo aka
To amma Shatima, ina za ka aza magana su na cewa duk matakan da doka ta sharɗanta sun bi wajen tsige Mahadi Adamu, Mahadi Aliyu?
To ai saurara ka je. Ai an ce an caje shi kuɗi. Su kwamiti sun wanke shi ba inda ya almazaranci na kuɗi. Sun ce kuma me aka ce mashi ya rena shugabanci na gwamna. An wannan kwamiti sun wanke shi. Su abin da kwamiti sun ka ce sun kama shi da laifi, in ma magana za su yi bai zama ofis. To kana zama baka da aiki yi ka zanna ofis. Ba aikin da aka yi da shi, ba abin da aka yi da bai san shaddun ɗin shi ba.
Ba a bashi wani shedul.
Sannan babu yanda za a yi a wata guda ya ƙara wata guda bai zama sau uku ba ko sau biyu cikin ofishin ba. Wannan duk zargi ne. Ka ji ba a kama shi duk da waɗannan ba. To wace doka ta ce har a cire mataimakin gwamna?
To ina gaskiyar zargin da suka yi na cewa Kun ba wasu 'yan majalisu dala 17,500, kwatankwacin miliyan goma goma, su takwas ta hannun Sale Zurmi.
To ya
inda ya hito ya kata cewa gwamnatin jihar Zamfara wannan barazana ga rayuwar shi.
To ya aka je kuma gidan speaker aka raba kuɗi ana ɗaukowa gabu?
Wanda kuɗin?
Su ne muka kai ma speaker a ba su kuɗi da
A ban fahimce ka ba, an ce ku kun ba su dala dubu ko wani ɗan majalisa.
To to wai ta PDP da ta Wanda ta tashi ba da kuɗin da Sale an so kuɗin, misali gidan speaker an ka tai an ka ɗauka kuɗin an ka canza su daga dala sun ka koma naira, dan naira an ka rinka ba su buhuna.
Kuna da hujja?
Ƙwarai, gidan speaker an ka ba da kuɗin har da hoto da wanda ka ba da kuɗin sasar da aka ansa kuɗi, don wanda ka hitowa akwai wanda ka sanafe yana tura muna live muna gani. Mu gwamnati wanda gwamnati da abuɗe kawai yaro ne wanda an ka haihuwa yau yana koyon sa wando ko koyon batsula ya ta waje dan ya ta gaban bai gane matsula ya ta tunda hankali bai zo bai. To haka gwamnati take, komi na tana ga hannunmu, ba a komi na jihar Zamfara ba tare da mun
To yanzu kana inkarin ku ba ku raba dala ba?
Shin to in To to ai yanzu ya an ka ba
A wai misali ne. Tunda ai shi an zargi ba sun ce akwai titukur na mahara har ya mai da dala ta anti
To wanda titukur shi in gwamnati ɗauki dala ba titukur bai iya kaiwa anti corruption. Ni da an ka ce ana bani kuɗi ko ba kai ka ce da wani ana ɗauka kuɗi ana bani. Wannan gwamnati ta haito na yi hira da Punch, an ka ce zan kai ƙara Punch. Tsakaninka da Allah ina ni ƙara Punch?
Babu.
Wanda na faɗi shi na faɗi, kuma ni faɗa musu Punch kar su ce ƙala su bari ni in zo in kare kaina. Gwamnatin da ta saba kullum shirya yadda za a yi ƙarya a ɓata sunan mutum, kuma haka suke ganin za su ci zaɓe, ba su tare da kowa. Gwamnatin jihar Zamfara buɗe take wa, babu kowa, ba gwamnati ba ce. Yau ya ɗaga yana Abuja, yana can
To yanzu na kai baka fa an samu masu kallon program ɗin gaba yanzu, shin kun ba da dala ko ba ku bai ba?
To in mun bayar To ya za mu da mu da ba mu da kowa, ba mu da kuɗi?
A jam'iyyance.
Haka Hausar da Matawalle zai bar jam'iyyar PDP ya ce ba mu da kowa, ba mu da kuɗi, kuma don haka ba mu iya komi.
A nan ɗakin na yi hira da Yusuf Alasan Kano mai ce PDP ta san shi, ya san PDP. Shi billahi lazi duk cikin ku ba wanda adda courage na itin kada ta ba shi dala, amma kun ba wanda kun ka san rubabbu da suna yi ansa.
Wannan yaron shi ne muka je convention na ƙasa na PDP. Ka gane shi wata ran kullum shi magana shi ke bashi ruwa. Mun je convention 215 wai 218 za a yi wannan convention, kafin a yi convention na takarar shugaban ƙasa.
Na.
Mun tafi convention, suna da faction. Mu faction ɗinmu tunda sun ɗauke mu faction ɗin Mamu da muke, sannan kayan Mamu da ya hita ya koma APC. Ha, mun je mu anshi tax na Na shiga zaɓe.
Na shiga abun ga.
Baka da muka shiga wurin zaɓe sai kana ta.
sai kana
Mun zo wajen tax da mu da shi duk 'yan Zamfara ne, waɗanda an nan baƙi ne, ba su san ko suwaye ba ne. Ka san abin da ya hututa lokacin Mamuda ya turo duk motoci ne da escort ɗin shi da kowa duk suna Port Harcourt. To kawai sai an ka aiko mai leta cewa ana biɗa shi EFCC a Kano. To yaron nan shi ni ai zai zo irin Yusuf Alhassan ya zo gaban mutanen Port Harcourt masu ba da ya horota cewa wai Mamuda na can Port Harcourt, wai yana can Kano an tsare shi, EFCC ta kama shi. Ya haɗa kama haɗa inviting ɗin Mamuda zuwa Kano EFCC da convention da an sattak. Yaro ne wanda ya saba irin waɗannan maganganu. Na rantse da Allah kafin in waigo ban san ni ba, ban sai da an kai ba, yana faɗin wannan magana in waigo sai na ga Iso kwance ƙasa. Ban san billahi laji wanda ya buge shi ba.
Wani buge shi?
Wani yana faɗin wannan magana ya sa hannu ya rabke shi hari sai da ya sama ya kwado. Sai ni na faɗa ma aka kama shi kama rawa baki kowa na zuba. Muka ga za a tashin hankali. Mu ne duk Hausawa waɗannan mun tai baƙin su muke. In wannan fitina ta a goyon mutu ma wurin haɗari ne gare mu. Kuma yan Zamfara za a ce an ta yan kisan kai a wurin taro. Ni ɗauke su cikin mota ne hita da shi dole. Na san yi wa cuta, amma abin da nake ƙoƙari in kare lahiyar shi kada a kashe shi. Sannan me abbe ma nasiha ba sanata nasiha da cin mutunci har bisa gobe ba su shiri da nasiha duk wanda ta yadda za a yi. Me abbe faɗi ga shi Matawalle ba. To da haka dan Isu ya zo ya waɗi wata magana halin shi ne, da haka yaro ne mai sakin magana yadda ya ga dama. Da haka ban so ma ka yi magana ta ba. Dan
Yana ƙoƙarin ba da hujja cewa na cewa
cewa wata hujja, wa wata hujja ko Matawalle bai so ne shi fatsa ce an ka sa mai gabaki.
To Allah sa.
Babu inda Matawalle zai so Isu dan ya ma Matawalle cin kashi na kaca.
Na.
Ya ce wai zai taya da Matawalle, Matawalle ba zai so shi ba.
To Allah taimake ka, yanzu ga shari'a ga da kuka shiga ta kalubalantar Canjin shekar gwamna Matawalle a Abuja. Shin kuna ganin za ku iya nasara ga wagga shari'a?
Na dama shi ya sani. Duk tactic din da aka bi ana delay din shari'a din, ai sun sani an kai hukunci ba za ta yi mashi da kyau ba. Ya hodi ya san wannan, lauyoyi sun faɗa mai. Kuma wanda ya yi shari'a waccan har su marawa suka yi nasara, shi wani ka kare shi, kuma ya faɗa mai ba nasara. Illa dai a bi a samu wani wanda zai zan yana danna shari'a kar ta yi mubi. To shari'a ta kai minzilin da za ta hita. Shekaran jiya da aka hita, in an ka sa kwana 2 za a shiga shari'a, kai dokta, an ka sa wata 2 ko wata, ka san ana ɗaga da tsawo.
Ƙwarai.
Haka mun kashe isko hutun na wani legaliya da suke yi.
End of the abu recess da suka yi.
To mun ka shiga sai an kai wajen wata 2 ba shiga ba. Duk takardar da an ka shiga ta wai adiba kowa ya karanta kayan a zo, ko da aka dawo wa shi ma sai ya ce a baya takardar na akwai kuskure. Kuma alkali ya ta mai yana ta bashi takardu kuskuren kuskuren kullun kuskuren ya ta ya gyara. To wanga karo shekaran jiya da an ka shiga 10 ga wata sai ce akwai kuskure, sai alkali ya ce kai ka tsaya ka ja kuskure mai yadda tun da kaka rubuta akwai kuskure, tun da an ka fara shari'a ga kuskure kaka cewa haka, ya za ka ce akwai kuskure?
Na
To yanzu kuskure na baka kwana 5, ba zuwa 7 ga wata an ka ce ba, kwana 5 daga ran da an ka shiga za a bashi, an bashi kwana 5. Sai lauyoyi sun ka ce a ran kai dai akwai masu ke take, sai don Allah a daga a ba da sati guda. Ya ce a'a, sun ka ce a'a ba su ma sati 2. Ya ce kai dibo ba sati 2 ba, ba sati 2 ba sati 3 na ba ku sati 4, a dawo 7 ga wata. Ko an gyara ko ba a gyara ba, shari'a za ta ci gaba kuma zai yanke hukunci.
Ko ba
Don haka kuma babu wani sabon wani roƙo za a sake rubuto wani abu, ya kulle daga ran nan.
roƙo da za su
Kuma ya faɗa musu dan kotu ne yana kotu ya waɗi cewa ba a sake, alƙalami ya bushe.
ya faɗa musu, ya faɗa
Don haka in ma gyara ne su gyaro su kawo a gyara, in ma rashin gyara ne address ake so su zo kai a yi address a ƙare a yi closing case.
To.
Ka gane wannan abu shi duk ya ƙara ya tare masu, ya zo gwamna ya ji duk abin da an kai. Kuma wannan magana ta Ebonyi sai suka ɗauki cewa
Za mu zo gare ta, amma yanzu mai kallon ka zai ce ko ka taɓa shigar da irin wagga shari'a a nan babbar kotun tarayya da ke Gusau wadda Justice Aminu Baffa ya watsi da ƙara, to kuma ya za ku koma tunanin za ku yi nasara a Abuja?
Yau watan mu 8 muna shari'a da banga, kuma ba mu mun kai ƙara ba. Ita uwar jam'iyya ta ƙasa ta PDP ita ta sa uwar jam'iyya APC ta ƙasa ƙara cewa wannan manda da ta ce nata wanda Bello Matawalle ya yi da kamfe, muna ƙarar 'yan majalisar jiha, muna ƙarar 'yan majalisar tarayya, muna ƙarar sanatoci, sannan duk haka ake, ba a shigo da kowa ba.
To. Sanatoci.
To sai an kaga to gagara basa kada a yi Ebonyi ba a yi tsammani ba bari wannan kes ɗin da za a cewa a kawo, to bari a shigo da sunayensu. Sai motion, sai PDP ta yi motion, an ka shigar da sunayen mataimakin gwamna ya shiga, gwamna ya shiga, shi ma ya ta abin ga kotu ta ansa.
Da gwamna.
To sannan mai girma gwamna bai zanna lahiya ba da cewa an shigar da shi cikin kara, an raba shi ga APC, an shigar da Mahdi, an raba shi ga PDP. To sai ka faɗa mana nan da sun kai ƙara, su kansu sai sun kai ƙara kansu da kansu, sun kai ƙara kotu nan wurin. Amma shi alƙali in za a yi ƙara ai bai sanin cewa ba mu ba ne. Sadda dai za a yi ƙara, wanda aka ƙara ana wanga tsohon shugaban jam'iyya Uche Secondus.
Wuce Sakwato.
Uche Secondus ko da an ka cire shi ba ƙara ba a yi ƙara ba. Sun sai ƙara bayan Uche, to yanzu ba iya a ce ai ba ne shi a ce ma. To in ba ƙara kai ba, ka ƙara uwar jam'iyya ta ƙasa, kuma su ba su za su ƙara ba. Ba nan jihar Zamfara za a yi ƙara ba, can na shida headquarter ita za ta yi ƙara cewa tana ƙarar jam'iyyar PDP akan laifi kaza.
Wajen.
To mu da wanda an kai ƙara ba mu san, ni dai ba kai ni ƙara kotu ba, dan da ma ai da zaɓin dina ni dai na rage cikin jam'iyyar PDP. To ana gobe za a koma APC, an kace ai dissolving namu, an soke mu, babu yan PDP. Ka san abin da PDP take da karan ɗinta, kada wani ya zo ya ce ni mai mukami ne ko chairman na ko na local government ko na jiha ko EXCO na jiha ko working committee, yau ni dan jam'iyyar PDP na mai mukami kaza na sauka na koma APC. Ai ko da an ka shiga government house za a cewa ai ta PDP. Ka ji wani ya ce ya ta PDP, ka ji yadda an kai. To don haka nan Zamfara na an shirya wani drama, an ce ma an yi ƙara, ana ƙara cikin ƙara. Don haka wannan mu labari ne. To in ka ɗauka kai da kabban wagga tambaya, to ai wancan ƙara sai ta dakato in wagga ta yi ƙarfi ko.
Na'am. Gaskiya.
Ko ta kan ta da kato?
Ba ta dakatu ba.
Yanzu in tana sa 7 ga wata cewa a dawo.
To amma fa akwai masu ganin cewa murnar hukuncin Ebonyi da kuka yi fa, shari'ar nan na iya zuwa da wani bambanci.
To ai ba ai ba Matawalle an ka ba ƙuri'a ba.
Ta Zamfara da
Shi certificate na Matawalle, Bello Muhammad Matawalle, PDP, People's Democratic Party, sai an kai stroke PDP.
Wato Bello Matawalle na jam'iyyar PDP.
PDP ƙuri'a ta ce. Abubakar Audu Kogi yana kangan zai ci zaɓe, announcement sai an kai conclusion. Ruhunan da za a yi ƙuri'a 20,000, dubu kusan 40 ce ake son a jewa wannan wurin. Yan conclusion din na a yi nasara wansa yake mutu. To da ya mutu, kaga in ƙuri'a tashi ce sai ya da abi ta mace, sai a ce an yi dissolving, an roshe zaɓe, ko an ɗauka ai shi wanda an na PDP tunda yana nan to a bashi, tun duk ba wanda an karanta cikin su.
Amma sai an na jam'iyya ne.
To sai an ka ce to a Sai an ka ce to a koma Supreme Court ta yi Interpretation, ta faɗi shi ya ƙuri'a ga take.
hukunci.
Sai aka dawo aka ce a'a, ai ana ita jam'iyyar APC tana iya ba da ɗan takara. To a Kogi ɗaya take iya ba da ɗan takara, amma ko tun da kes ɗin ya sawo Zamfara, mu ba magana Ebonyi muke ba, mu har mun yi Ebonyi garanti, tun da Ebonyi ya ci ƙuri'a 393,025, su ya ci zaɓe. To ya za a yi mutum ya ce ya kada jam'iyyu, amma tun da ƙuri'a da ya samu wagga ta fati ce, ta PDP ce, to ya ɗauki dama ya kai wani wuri. Mu ko ba a ce mun kada APC ba ko mun kada APGA ko wace jam'iyya. Jam'iyyar gada ta ce zaɓe ita ce APC, ta ci 500,000, an ce an ƙone ƙuri'a ta gaba ɗaya. Sannan alƙali da wayo da alƙalan da su bakwai sun ka wayo, to ai kuma akwai case, to wace jam'iyya ce ta yi na biyu, wace jam'iyya ce ta yi yawan ƙuri'a?
Ba jam'iyyar
Sannan an ka bamu. Kuma da an ka ce an ba mu PDP an ka ba, da an ka tashi bawa sai ai tun da ba a waɗi jam'iyya sai a rubuta sunan Bello Matawalle.
A bai yiwa.
A cire jam'iyya.
Bai
To sai aka sake sa jam'iyyar. Kaga dai mu kenan. To da haka ya ɗauki kayan PDP ya kai gida gidan wasu. Shi ne muka neman tun 'yan majalisa, ni inda muke tausan su, ruɗa su da aka yi da cewa dukkan su kowane su zai koma takara tai, duk shi ya kai su, kuma an ɗauki kuɗi an ba su, kuma ana masu cewa za a halaka su. Ni so nawa an ka ce za a halaka ni, na wasa yin magana. Halaka mutum shi in kan mutu sai mutu, mu dukkan mu nan matattu ne, don lokaci muke jira.
Ƙwarai ku.
To don ni dan an ce za a halaka ka, ka ki Allah, ai ma gata, ai ma riga, ai ma wando, ai ma sutura, ka zo ka kece ta tsakiyar mutane ka ce baka yarda da suturar da an kai ma ba. Dan haka mu kaji magana Ebonyi a je ta can, su can nasu kyau daban.
Ana ganin kamar Tana ƙara sa ma yan PDP hope.
A'a, Saurara, mu ba hope, mu muna da hope.
To.
Ai sun shaida ce an ka guda, mu mun san shaidar dama akwai ta. Su ƙara duk da suka yi sun ci banza, sun kori Mahadi. Mahadi bai kori ba. Mahadi TV wanda yana nan matsayin deputy gwamna ga matsayin yana kotu, ya an raba shi ga uwar jam'iyya ta liƙe abinta. Haka ta ɗauki mata ta liƙe, babu wani mataimakin gwamna da an ka sani za a yi sabo a ce wai shi a mataimakin gwamna a sake magana da shi can kotu.
To wanga da an karan mai ci yanzu fa?
Baya cikin list. Shi sanata ne, yana cikin waɗancan da za a kora. Da haka kaga matsalar dole.
To kwanukan baya mun ji an ce kamar an aiko ma takardar gayyata zuwa wurin 'yan sanda na zargin kila kayi awon gaba da ko mota ta jam'iyya ko kuma dukiyar da gwamnati.
To an ba ta wannan motar jam'iyya ba. Ban taɓa sanin na san riƙa motar jam'iyya. Karambani ne dan ɗaya a ce an tallaci jam'iyya. Na ga gwamna ya yi tabbatar jam'iyya da yabba mota sai ni lamination ne laka. Shi yanzu ni yabba mota lamination ne ni teniyo na leda.
Mota kai ba
In motar jam'iyya ce ba a ganin hukumomi da aka ba ai hanci aka zo a zana. Hukumar kaza, zakka da wakahi wace ce ga ta nan, ko kuma su youth leaders na menene za a ga an zana da fenti.
Ƙwarai ku.
To ni ka tai motar tana nan aje inda na aje ta, ba a ganin sitika ce nan na ɓanɓare ma sitikar tunda na ba wannan mukami, na ba sakataren watsa labarai. Wai ni fa in tallaci jam'iyya ce, tunda mun ga shi tunda aka yi bai ma taɓa zuwa party over, bai taɓa sanin ma haƙƙin yan jam'iyya ba, bai taɓa sanin abin ga. Wace gashi ana maganganu wai ana mai albashi, ana kaza ana kaza. Na rantse da Allah gwamnati bata taɓa bani ₦100 cewa in sa ofishin nan ko in tare abin ga. In an zo taro nan za a yi ta karo karo, mallaha wallahi wallahi Allah ya ji kan bawa Allah nan, wallahi kuɗin shi yake rantawa a sallami yan jarida, a sallami youth, a sallami kowa.
Babu wani kuɗi da asusu wanda gwamnati ke ba da kuɗi a ce an yanzu wannan ba Allah ya ce yana biyan miliyan ya kai 100. Ni da kaina da ni da shi ya ce yana biyan miliyan 160 akan congress da mun kai tun daga ward har local government, har form ɗin da an ka sayi tun daga ward mutum 20, tun daga local government 18 so 14, tun daga local state mu wajen 40, duk shi ya sai form ɗin. Ko mutanen da za su zo hidimar da za a yi da utar da komai ya kashe more than 160 million. Ba mu san an biya shi ba a biya shi ba. In ya koma ga Allah an biya shi, wallahi Allah wallahi ya taba ce bakin ciki ne a sa shi abu ba a ce ya an gore ba, ya yarda yana duke ya bar wannan abu. Amma an ka zo an kai abun nan ba a ce an gode ba, ba a taɓa aiko mana takardar cewa an zaɓe ku esko muna taya ku murna ba, a taɓa kiran mun ka zanna da gwamnati ba, ba a taɓa komai da mu. Sannan in mun ka zo mu ne aka tattarewa ka a bari mu shigo. Amma yau yau ka ga mutum ya zo da babbaki ne ya muna shirin 100%, kawai kaga ya zo ya faɗa ana ma dariya yana shawo kai. A Shatima, Shatima yana shawo kai, wai ga kanan ana wata rum kana jira wai a baka dama har sa ya har ai to sai masallaci a Shatima sai ga gwamna ya daka wai shikenan, wai ga kaɗan jam'iyya ga fa sadda ta walla aka rantsar da shi sati guda ina gama house Yarima ya shigo sati guda da rantsar da shi ina gama house aka kori kowa tun da ya shiga ya ɗauki wannan baƙadi aƙida ya bashi tun sannan ya halaka shi. Shi ko ba nasara aka bi da ba shi ya Yarima Bakura dama ya kashe Bello dan ya taɓa faɗa da Bello, riƙe yake da Bello, bari ya zo ya rama abin da ya ma Bello, Bello ya mai.
To yanzu ne a ya ku ta kaya tsakaninku da 'yan sanda ko kuma magana ta sha kala?
To yan sanda sai su kawo wanda ya ban mota, shi wanda ka kara ya ka kara an ba jam'iyya, sannan ko ofisin party bai nan. Kuma wanda an ka bani motar kyauta mallaha ne, ba roƙon mota ya yi min ba, ni ba siyasar mota ne kai ba, ban yi APP ba ta an ce an taɓa ban mashin ko mota, ban yi APP ba, ban yi APC ba, ni siyasa ba ta mota ne kai ba, ban tana ce ban roƙi mota ba. Na ce ma mu uku working committee mun ka je aka yi wani occasion mallaha mun ka raka shi a matsayin muna working committee da ni da Isa mai gemo da Hashimu Moduma da mallaha mu huɗu working committee, wanga shi a secretary, wanga shi a zonal ba chairman, ni a publicity, sai gwamna ya hau sama. Muna ƙoƙarin mutum sai mallaha ya ce mu dawo mu shiga. Ashe su biyu din da kowane na da buƙata ga gwamna, wallahi ni ban da wata buƙata ga gwamna. Mallaha ya ce zo ku je, zo mu je mu gaisa da gwamna. Aka shigo, maimakon an kira shi Hashimu muna wait room, Hashimu ya shigo, Hashimu Moduma yana sakataren mu, sai Isa ya riga shiga, sai gwamna ce ah Hashimu ne so ya shigo don an ce shi yana da magana. Isa ya shiga ya faɗi buƙata ta, ban san wallahi abin da ya ce ba. Maimakon ya hito sai ya zanni ne, sai Moduma ya shigo, sai shi excellency ya ce ai na ga kyamara ga Shatima can, sai ce a kira ni.
Shatima ne.
Ina shigowa kujera ce duk kowa na zanne, wagga da an gare shi mai kwara guda mai biyu, ya ce zo zanna nan cikin so ne taso zanna inda ya zanna ne ko ban zanna, gwamna ya ta dariya ba.
Eh.
Ya tambaye ni ina motar da na sayi wannan buluwar da ka walshe ni da ita ni kamfe, wallahi da ita ni mai kamfe galan uku nika sa na bakin mai sha taka duk inda muka tafi an ƙara kamfe ko fulogo ba taɓa sayi mota ta ce.
Na.
Ya ce ina take, nace tana nan ta ci injin. Yayi dariya, bari a sai mata injin, ka a sai da motar nan, na an sai da shegiya, an kai wasa da dariya. Sai ce to Shatima na baka mota, Hilos ma ya ce a bani. Aka lalaba ba Hilos aka isko boss, ya ce to na baka boss, ba ta jam'iyya ba ce, kai ne ba in kai karambani kai aikin jam'iyya ta ka ji malla malla ya jiya, Alhaji Isa ya jiya, Modowa ya jiya.
Kai ne ba. Moroma.
To ana cewa abin da shi ina ganin mai girma gwamna ya jawabi ya ce ya ba da kyauta har ta tashi, ai karanci zai shiga.
A ba da ma ba gwamna ya magana ba dai, wasu ne an ka ce sun shigar da ƙara.
To wannan lalura su ce.
To yanzu a mataimakin shugaban jam'iyyar ku na jihar Zamfara Professor Jabaka ya hakata cewa kamar gwamnati tana neman shi kuma ana ƙoƙarin a ci zarafin shi. Shin ni an matsalar da a tsakanin Jabaka da gwamnatin nan?
A to rashin zuwa APC, rashin tahiyyar APC. Da ya tahi APC, baka ji gwamnati bikin gwamna ya ce da ya tahi APC ana ma bincike ne. Ai rashin shiga APC kuma shi inda suka ganin kawai suna iya laƙowa wurin shi. Gida ne an ka ce koko plaza ce an kai, aka yi Maradun ta hukumar zaka.
Ta hukumar zakka.
Suka ga suna so a zo a ba da izini a yi a ci gaba da aikin nan tunda aiki ya tsaya, tun daga ta maura an kare. Suka nemi gwamnati tunda shi jiha local government ɗin shi ce, suna neman kuɗi.
A yi plaza ɗina da suka kai mata takarda, sai zanna da kwamiti, tun da zakka da wakafi suna da abin ga, sai da board sun ka aminta da a tura takarda wurin gwamna neman cewa ana bi ɗaya abin a furubar cewa a ba su kuɗi su je su yadda aiki.
Suna da kwamiti.
Ni na ga takarda, ya gwada min duk abin da tun da yadda an kawo da process ɗin. Kuma an ka sake dawowa, gwamna ya ce approve, bai ce commissioner finance approve ba, kuɗi an ka ba su ba kashi approve, kuɗi na baki an ka ba su.
Subhanallah.
Na murya.
Na gane ne.
Shi ne an ka ba su, sun ka zo nan cikin ɗan abin da suna tunda suna samun kuɗi.
Na wakafi da zakka.
Eh, shi ne sun ka fara wannan gina, kuma kafin ya bar wurin sai da ya bar siminti, ya bar rodi, ya bar komi. Yanzu ƙwara ko yashe da an ka bari babu kwano guda, tiyohin da an ka bari na yashi. To shi ne kaji.
Kuma aikin ya tsaya.
To kuma jihar local government ɗin shi ce kawai shi ya tura maka ne asiri. Ai in na ji irin wannan, na san ban ba da kuɗi ba, tasowa zai in haƙice, tunda mulki na gwamna shekara 4 ne. To ba zuga ya tura ba, ya ɗauki wasu kuɗi ya bayar, in ya sai ya ba da jaba kawai da na kuɗi yana magana ya ba shi kuɗi. Wannan lalura ce ta ɓatanci da ɓata suna mutane.
To ni an matsalar ku da kakakin majalisar dokoki, mun ga kun mai petition zuwa ga Code of Conduct Tribunal. Shin ba da dama a tsige ma mataimakin gwamna kamar yadda suke faɗi shi allahin speaker, ko a'a, me yasa kuke so a binciki speaker na cewa ya mallaki wasu ƙaddarori wanda bai da su?
To mai arziki ne yaka cewa a bincika. Mahadi dan mai arziki ne, dan mai dukiya ne, ko da mahadi ya tashi bai san wahala ba. To a ce mutum ya zo ya mallaki gidan miliyan 70, ya mallaki gidan mai, ya mallaki kaza, kuma don su fi kaga ya ce ana ba shi 1.1 miliyan, su je sa ya mallaki daga kuɗi. Dole a bincika, tunda mun gano gwamnati so take abinci ko ba su laihi, a gano shi me a gaskiya ma'aikata. To in an ka kai shi can code of conduct, ya an ka yi mallaki gida miliyan 70, ya an ka yi mallaki gidan mai, ya an ka yi mallaki gidajen kaddarorin da ya ce yana da su? Tun albashi ne bai sai mai gidajen ga.
Ta kai yana da alfarma ai tun da shugaban majalisar dokoki.
Mu so muka yi mu tantance alfarma. To ajani ne ko wani wali ne za a zo kawai wace alfarma yana wuce albashin shi da zai sayi, yan ba sata su an kai ba, aka tuhuma cewa ya sace su. Dan haka wannan magana cigewa, su ka son su bincike wanda ai da ana bincike da an ka isko mahadi wajen kuɗi ba ce ya yi almazuranci ba, wajen rashin da'a bai ba, sai aka riƙe bai zuwa ofis. Da aka riƙe kuma wannan riƙe baya cikin cewa a cire shi. Sannan banza ta cire, babu cirewa, tunda kotu ake, ba su da hurumin da za su tsige shi, tunda kotun ga ta ce ko da court order ko da babu court order, in dai ana kotu to dole kowa ya tsaya wurin shi. To sun ka zo sun kai da sun ka.
To wani kuskure da aka ganin hukuntar ko yan PDP shine rubuta petition zuwa ga babban jojin jiha alkali. Ana ganin kuskure ce ku jawo ta kusa da cikin harkar siyasa, tunda ita rubuta mata an kai kuma ta bi umarni da kundin tsarin mulki ta kawo kwamiti, sai gashi kwatsam mun ji an ce kai ka jagoranci mata petition zuwa NJC.
Cikin cajin akwai court order, ta ce bata yarda da court order ba, bata yarda da cewa ana kotu ba. Duk ana kotu ba ta naɗa, shin ba a yi wata chief joji ba wando ne ko ina, ta ce ba ta yin panel. In ta ce ba ta yin panel ɗin, ai zan a gane ta dawo da iliminta. Amma da ta gane ra'ayin wasu suka ce tana da wani wa Abuja babba ne, to shi ma take ne yake yanzu. Ya bugo mata waya, ba abin da zai same ta, amma ta kama shekaru har ta yi shekara 35 ta aiki, 35 ta haihuwa, ta zo ta bata fita ɗinta.
To amma ka ji babban lauyan jiha Attorney General ya ce oda ko da kuka kirari ƙarya ne, babu ta. Alƙali shawara ce ba su ba dole ba ne.
Shin babu To ba a shari'a, in mun yadda ba oda, ba shari'a aka yi ba, ana shari'a bayan shari'a, ai ba shari'a kuma guda duk a zo a yi da a bari kotun koko su riga ba su riga ba. Ai sai da sun kaga ana kotun, sun kaga ruwa zai ci su, ya shaƙe su, bari su sheƙa su kawo dambalwa. An azatu yaro ne, tun da an ɗauke shi yaro sabon shiga siyasa ne, ba san ko Allah ya bashi ilhama na haƙuri ba da dangana. Dan abin da sun kaso a naɗa kwamitin da sauri, ba tsige sun kaso a yi ba, su ta mashi da hankali ya je resign. Kuma ko da ya resign, ba su san gaban kaura ba, ko da ya resign, PDP in ta tashi miƙa suna ne za ta yi.
To amma ka ji kalamai Yarima cewa ya aika ma mahaifin shi tsohon deputy gwamnati cewa ya gaggauta resigning kamin ta kai ga wannan da ta cika da shi ta cige shi. Ya ce ya isko Bafarawa a kalaman Yarima, kuma gaba ne Bafarawa ya kira shi mai daraja Ali Gusau ya ba shi wagga shawara, amma suka ɗauki cewa kotu na iya hidda su ga wanga tsari.
Bafarawa kira ga waya. Ya Excellency, kana ina? Ya ce gane nan. Don Allah ka faɗa ma baban Buhari Janar Aliyu cewa ya resign. Ya ce saboda me kaka so ya resign? Shi Bafarawa tambaye Yarima.
Okay.
Ya ce a'a, dan kada a ɓata mai fica. Ya ce to in magana fica ce, ya san girman Ali, in faɗa mai. To kai ma ka faɗa mata wallahi ya jaya maganar impeachment. Daga nan magana ta ƙarewa.
To.
Shi Billahi lazi shi ya faru.
Abin da ya faru kenan. To, abin magana.
Bafarawa haka wallahi ya faɗa. Bafarawa bai mai ƙarya tsakanin su da Yarima. Yarima ya bugo mai. Ashe dai Yarima yana nan da rashin hankalin nan da ya sani. Har yanzu bai yi tunanin gane duniya ce ta bar shi. Ka bugo nawa ka ce in faɗa ma uban yaro, ni in ta in faɗa ma uban yaro cewa ya ɗana ya resign, kuma ni ga abin da nace mashi. To ina ga cewa wayo sun ta yi so faɗa ma wane ne? Magana ce ta ƙarya. Dillanci na siyasa da fargabar da yake ta siyasa ya saba ya tada hankali. Yanzu wallahi idon magiya waye, waɗanda ma dasa yanzu suka ƙoƙarin su mai zundur ba mu da bai tsayar da mun kai mun ka rayu ba.
To yanzu ni amma kuma jam'iyyar PDP a jihar Zamfara.
Alhamdulillah, makomar ta fata alheri.
An ji ku shiru fa.
Masu shirin da an ka ji mu ana taimuna addu'a. Sannan jiha ta rube, ana can an kwashi kayan mutane. Maimakon a zo a zanna a kashe kuɗi, babu nan da ba a shiga cikin garuruwan mutane ana kashe mutane, babu nan da ba a ansar dukiyar mutane. Da wannan sanga ta koma APC da an ka sauta kuɗi ba kudai fa an ka kai ma malamu ne an saka tuhumar da muka yi.
Tuhuma ce kuma ku kai.
A to ai ka san yau ai tun da sai ka kai kotu ka tabbata, ka ba da evidence a ba da kuɗi maƙudai da su an ka ba mu an ka zo ko bai ba shi to ba da kuɗin bai sa an kai mai ku ko ɗin ga yanan sun zan farara.
Zargi ba ku tabbatar ba. Yanzu ana cewa gwamna na ba gwamna kuɗi.
Wanga ya ce shi ne, wanga ya ce. Jam'iyyar ta APC da ita ƙasar, gwamnatin ta ƙasar da mulkin da aka yi na ƙasar buɗe yake. Tunda ina iya zuwa yi ƙara, yi ƙara ce Buhari ya ce kaza, ni ba ta yi ƙara ce Buhari ya ce kaza, don dai ina jam'iyyar APC. To kaga wannan abu da cewa Yarima ya ce wai a ba wani, to ya ƙi resign ne. An kai an cire, to cire sai ni daga cire akwai wata magana da kanji sun sake yi.
Babu.
To da kuma abin da ya dawo musu yanzu bai hima cire su bala'i da ba. Ba ganin suka yi in sun cire ban wani abu zai dakata. Akwai abin da ya kwasa, akwai maganar mun ka wasa, akwai abin da mun ka wasa na jam'iyya. Muna da muna harkokin mu na jam'iyya. A ce yanzu irin gwamnati na son ta yi kwamiti a ce a roƙi Janar Aliyu Gusau, babban kuskure ne.
A to me gaskiya wannan zargin?
Tuhuma ce ai. Ita siyasa, in kana ɗan siyasa ko ɗan jarida, in an zo ma da magana, kakka aji kakka ya wala so da yawa ana tuhuma sai abin ya fuskara.
To yanzu
Da yanzu mun aje wannan mun yadda ana iya.
yanzu wa ya tura ai wajen magana mai kallon ka yanzu eh ji wanga zargin nan.
To za a faɗa ma nan gaba.
To.
In na ce ma na faɗa ma na abin ga, amma akwai lokacin da za mu waɗi wane wane ai asanin ɗin shi za su je su roƙi janar cewa za su dawo PDP a yahe ma juna. Duk inda cin mutunci da cin da ƙarfe.
Anya Shatima, yanzu a ce gwamna ya shiga APC ya koma hito ta dawo PDP.
To a yanda yana can yana ya buga ma Jonathan a yanda bayan da shi kai ne gwamnan wanga PA din ya ce ayo an buga mai cewa daga gwamnatin jihar Zamfara ana son a yi zama da shi.
Ben ID.
Ciyaman ɗinmu na ƙasa. Shi yasa PDP ba taɓa sa mai rauni ba. Babu abin da aga gwamnatin jihar Zamfara za ta ba ya ce ayo cewa ya dawo ya anshe cewa Matawalle zai dawo. Duk inda aka kaskanci da cin mutunci da rashin nuna ba a san juna ba, an riga ai muna. Amma ba mu cewa ba mu ansa shi. Amma ka sani ƙarshen duk abin da zai yi da wulaƙanci cewa baban janar da janar Aliyu kaza wace kaza wace kaza da cire ɗanai, duk cin mutuncin da aka yi gwamnati ta riga ta ƙare shi. In tana da wani ta zo ta hito shi. Abu.
To.
Abu ya kai ƙarshe.
Shatima, muna godiya da ka samu dama ka halarci wagga tattaunawa. Muka ka ilmantar kuma ka faɗakar da al'umma. Muna fatan idan kila wannan hirar taka ta janyo reaction na mutane, a duk sanda Allah ya sake kawo ka za mu baka dama domin ka zo ka walwale mu mutane, domin dama ita siyasa magana ce ta kowa ya faɗi ra'ayi ne, ya danganta da wanda al'umma sun yarda da shi. A madadin dukkanin wanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku, ni Anas Sani Anka nake ce muku assalam.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.